أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، حمدا يكون لنا ردا وذخرا عند رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الحبيب المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ساداتنا الأئمة، وعلى كل من تمسك بأراه وبأزياله من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. درسنا 11 a cikin fasarar Alƙur'ani mai girma, wato tafsiri kenan. Allah ya datar da mu cikin abin da muke faɗa. Gashi dai a kwana a tashi yau har an shiga darasi na 11. To Allah ka sa mana abin da muka yi cikin wato mizanin mu na alkhairai, kuma ka nauyayi mizanin da wannan aiki albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To za mu tashi insha Allah inda muka kwana, faɗin Ubangiji ta'ala, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Allah ta'ala ke cewa innama waliyukum, kadai masoyinku majibincin lamarinku abin neman agajinku da taimakonku shine Allahu Allah madaukakin sarki, wa rasuluhu da manzansa, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya. Su wane ne waɗannan? Allazina yuqimuna salata, mu'minan nan su ne waɗanda suke tsayar da sallah bisa sharuɗanta da kuma hay'atta. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, kuma su ne waɗanda suke bayar da zakka, wa hum raki'una, kuma sifar sallar tasu suna yin ta alhali cikin wato kushu'i da kankan da kai ga Ubangiji ta'ala. Wannan aya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato asasi ce kuma umda ce cikin keɓewa mumini waɗanda zai riƙa a matsayin masoya, waɗanda zai dinga neman agajinsu. Allah ta'ala sai fara wannan aya da wani abu da malaman adabi suke cewa gwananzara na harshe kenan, ko zarangwani na harshe. Ita ce kalmar innama. Wannan innama din suna yi mata ta'arifi biyu, ko su ce da ita hasari ko su ce da ita kasari. Kasari shine takaitawa, hasari shine keɓewa. Duk inda imma ta zo, to Allahumma illa hasarin da take ko kasarin da take yi ya danganta da qara'inu. Takan yi hasari ko kasari wanda yake muƙayyadi, wato mai da baibayi ba saki ba dauri ba. Kuma sannan takan yi wato takan yi idlaqi cikin kasarin, wato wani abu zai shigo kenan bayan abin da aka takaita zance a kansa. Misalin yadda za a gane wannan a sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ke cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Qul innama, to wannan ba hasari wato muƙayyadi take ba. A ai akwai wasu abubuwan da bayan abin da aka ambata na sifofin manzon Allah a cikin wannan ayar suka zo kuma a wata ayar.
In ka ce ta yi taƙayidi kaɗai, ni mutum ne irin ku da ake min wahayi, daga nan maganar manzon Allah ta ƙare, to ba kuma wata sifa da zaka raba wa manzon Allah ita. Kuma kun sani a cikin Ahzabi Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan. Duka ga sifofin manzon Allah ne bayan inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. To kina ashe waccan inna ma din ba kadai din tayi wato da baibai ba ne, a mutlaka ce. An fahimta? Akwai kuma wato innama wacce za ta yi hasari wanda yake muƙayyadi, banda wannan abin ba abin da zai shiga. Kamar a nan din mumini ba ka da wasu masoya da aka faɗe su da suka wuce wannan daga ukun nan. Garin neman daidaita sauci mun dan samu tseko. To muna bayani ne akan innama, saboda ka san fassarar alqur'ani ulumu ne suke fassara alqur'ani, ba ilimi ɗaya ba ne yake fassara alqur'ani, a ilmai ne tari. Wani lokacin da nahau za a fassara aya, da ilimin nahau shi zai zo ya kawo ɗauki da agaji dan a gane haƙiƙanin ayar ai bayanin ta. Wani lokacin kuma wato adabi na su Larabawa shine zai kawo ɗauki dan a fahimci abin da ake nufi. Wani lokacin ma ba za a taɓa gane zancen Allah ba sai an ɗauko ilimin tarihi, an ba da tarihi da kisasu, sannan sai a gane abin da Allah ta'ala yake nufi da ta ayar, sai ga karatun ya fito tarwai. To haka dai wani lokacin kowanne fanni daga cikin fununi na ulum yana da wato bigire da gurbi a wajen fassarar alqur'ani mai girma. Da haka fassarar alqur'ani dole take buƙatan koyaya sai an ritsa wasu ulumu ilmomi gabanin a bawa fassarar Qur'ani haƙƙinsa. Ba ina cewa ni da nake faɗa ba na san su ne shi yasa in ke yi, amma dai dole ne, saboda idan babu wannan ulumu din, to koda za a yi fassarar Qur'anin za a fassara shi ne dai wato kamar farau farau haka dai za a yi shi, an fassara sakandaman amma ba a bashi haƙƙinsa ba. To nan da na tsaya in ke muku dan wato na yi waƙafa, in ke dan dajiya kaɗan, ai batu ne na wato adabi, duk da dai cewa kai tsaye a iya cewa nahau. To amma malaman to azancin da yake cikin innama din to yafi alaka da adabi, saboda yana cikin ilimi wanda suke ce masa ilimin balaga, wato fasaha da azancin zance kenan, duk da suna rabewa tsakanin balagar da fasahar. Idan a wajen wato tsara zance aka sami hikima, a tsara zancen ya sami hikima, to wannan ana kiransa balaga. Idan kuma a ma'anar aka samu azanci, to wannan kuma ana kiransa fasaha. Ita wato za mu iya cewa ita fasaha ta ta'allake da lafazi ne, akasin yanda na gaya muku. Ita fasaha ta ta'allake da wato lafazi, ita kuma balaga ta ta'allaku da ma'ana. Idan kai larabci ko mun kyan tsarinsa in bai ba da ma'ana ba, to sai a ce babu balaga a ciki. Ana son ya zamto ya haɗa balaga da fasaha. A lafazance yana da azanci, wato ba wai mutum ya kawo maka makan kalmomi bai maka, a'a, kalmomin da aka san su ake tadawuli da su a wajen malamai yau da gobe da marubuta suke amfani da su, to su ne wanda ake so mutum yayi amfani da su, wanda babu ta'aqidi lafazi a ciki. An zai zo ce ma wa harbu wa qabru harbin bi makanin qabru wa laysa qurbu qabri harbin qabru. To kaga ai magana ce kuma tana da ma'ana, amma akwai ta'aqidi a lafazin, akwai kuntatawa. Dan yanzu aka ce ya maimaita ga naira 1000 cash, ko ba haka ba, ba lalle iya maimaitawa ba, ko ba haka ba. Amma inda an sake zancen ya zanto babu wannan ta'aqidin, to so dai ana faɗa sai kaga mutum ya maimaita. To duk dai abin da yake so in ce muku shine batun inna ma ɗin nan a nan ita ba idlaqi ake Fassara ta da shi ba, ana fassara ta da taqayidi, wato an mata da baibayi. Mu mu'minai ba mu da wasu waliyai da suka fita wa'annan masoya wanda za mu nemi agajin su, wanda za mu jibintar da lamuran mu zuwa gare su. Na ɗaya shine ka zaɓi Allah, ka yadda da Allah, ka yadda da samuwarsa, ka bauta wa Allah, shine mai baka agaji, shine zaka fake da shi. Na biyu, ka zaɓi Annabi Muhammadu, inna ma walikumullahu wa rasuluhu kenan. Ka zaɓi annabi, ka ƙaunaci annabi, ka yi ɗa'a ga manzon Allah, ka sa annabi a gaba a matsayin wasila da tsani, a matsayin mai alfarma mai girma babba zuwa ga Allah. Na uku, ƴan uwanka muminai, su ma ka so su, ka ƙaunace su, ka taimaka musu, ka ba su agaji da cin nasara. Wannan shine abin da ake nufi da walattaka da ake magana a nan, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. To waliyi, akwai waliyi na mai wannan ma'anar da muka faɗa, wanda za a nemi taimako, wanda za a ba da agaji, ko za a nemi agajinsa. Sannan kuma wali har yanzu yana zuwa da ma'anar masoyin Allah, wato zaɓaɓɓe a cikin mu'minan ba. Shine faɗin Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna. Kaga awliya'u jam'i ne, mufradin sa shine waliyu. To har yanzu kuma me neman jinin wanda aka kashe masa, shi ma ana kiransa waliyi. Ƙwarai da gaske. Eh, shi ma ana kiransa, kai ne aka kashe maka mutum, sai kake neman jininsa, a biya ka diya ko kuma a kamo wanda ya wannan ta'addancin a kai, to kai sunanka waliyud dami. Eh, waliyin jinin. An fahimta? Ba wancan waliyi na sufaye ba, a waliyin jini. Eh, shine wanda Allah yake cewa faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To kuma sannan akwai waliyi na daurin aure, wanda shi kuma zai karbo aure ko eh zai yi wakilci, ko ya karbo ko ya karɓa a madadin ango kenan. To shi kuma wannan ya zo shi a hadisi, wanda shine ita wannan abar da take tace mana karatu. To jama'a, akwai wali na daurin aure. Shi kuma waliyin daurin aure a hadisi ya zo, eh, la nikaha illa bi waliyin. To ana nufin waliyin daurin aure. Kaga ba wali na masoyin Allah ba, dan shi waliyin daurin aure ko fasiki ne ya halatta, amma dai an fi son mutumin kirki. Amma ko fasikun bil jawarihi ne, wanda yake keta alfarmomin Allah, ya halatta ya karɓa aure, ya zama waliyin aure. Amma dai abin da aka fi so, al-mukhtaru wal aula wal afdalu, a samu mutumin kirki. To kaji duk lokacin da aka ce waliyi, da akwai irin ma'anar da take kunshe da kalmar. To dan haka a nan da aka ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu, to ba ana nufin waliyin daurin aure ba ne. An fahimta? Wanne waliyi ake nufi? Wanda zaka yi imani, ka yadda da shi a matsayin Ubangiji, ka yi itikadi, ka fake zuwa gare ka nemi taimakonsa da agajinsa. Ba wani wanda ake bauta illa Ubangiji ta'ala. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba bautarsa ake ba. A shi haƙƙin manzon Allah shine ka so shi, ka ƙaunace shi, ka yi masa da'a da biyayya, kuma ka ji baka da irin manzon Allah, kuma ka ɗauki annabi mai girma, mai alfarma, mai daraja a wajen Allah, wato tsani kenan zuwa ga Allah ta'ala. To wannan shine wato walittakar manzon Allah a gare ka. In baka yi wa annabi wannan ba, to baka riƙi annabi a matsayin waliyinka ba. Na uku shine muminai, wanda Allah ya ce inna mawalikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, su ne muminai. Su kuma mecece walitakar su a gare ka? Shine su ma ka riƙe su a matsayin masoyanka ne, saboda aqida ta riga ta hada ku. Wannan kwa koda babu jini, wannan haduwar da aka yi aqida, to har ma ta fi haduwar jini. Ai saboda akwai inda Allah ta'ala ya ce koda jinin ya hada, in an samu saɓani a aqidar, to za a yi wato barambar.
Allah yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, kaga jini kenan, aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ai duk jini ne wannan. Aba'u iyaye, ikhwanu yan uwa ko abna'u yaya, ashira dangi, wato wanda nasaba ta hada ku ta jini ke. To Allah ya ce duk mumini wanda ya imani da Allah ya imani da lahira, ba za ka same shi yana ƙaunar wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah ba, ko wanda ya kangare wa Allah ya kangare wa manzon Allah, zaka ga baya tare da shi, ko da wannan ubansa ne ko ɗansa ne ko ɗan uwansa ne ko danginsa. To dan haka a nan wannan ita ce nau'in walittakar da zaka yi wa ƴan uwanka mu. Haka ake so mu zama, saboda Allah ya wasafa mu'minai cewa wal mu'minuna ba'dhum awliya'u ba'd. Su mu'minai masoyan juna ne, masu neman agaji ne a iya junansu. Suna ganin cewa wani wanda baya da'irar musuluncin ba shi da wani abu da zai agaza musu da shi. Wannan haka ake so mu kalla, kuma haka ake so mu mu zama mu'mini. Wannan ita ce karantarwa alqur'ani a gare mu mu'mini. Amma matsalar ga zamani yana ta ƙara tafiya, yanda kuma sha'anin mu'minai ko in ce musulmai yake ta ƙara dabarbarewa, yake ƙara taɓarɓarewa. Al'amura na soyayya a juna sun yi nisa, al'amura na jin kan juna sun yi nisa, al'amura na jibintar wani in ka ga rayuwarsa yanda ka san kawai dai sunansa musulmi, amma rayuwar ba ta musulunci ba ce. Wanda kuma duk musulmi fa so ake ya wakilci annabi, ya wakilci musulunci. Wato ɗabi'ar ta nuna cewa wannan jakadan manzon Allah, yanda hatta waɗanda suke wajen da'irar musulunci in suka ga irin rayuwarmu za su yi sha'awar musulunci, saboda irin yanda suka ga muna son junanmu, muna jin kan junanmu. Sabanin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi rayuwa. Kaga rayuwa ce inda Alqur'ani ya faɗe ta mai daɗi, rayuwa ce ta jin kan juna, rayuwa ce ta tausayin juna, rayuwa ce ta haɗewa a dunkule a waje ɗaya ƙarfi wuri guda. Saɓanin yanzu kaga babu wannan irin dunkulewa. Al'amuran da yanzu ko wani abu ne tun karo musuluncin, to sai a rasa yawa wannan, sai a wannan ya fi kusa da suwa ne, ko sai wannan aƙida suwa ne, a wannan haka al'amarin yake. To kaga wato ƙarfi ya riga ya tafi kenan, Allah ya tsare. To Allah ta'ala ke cewa wa inna ma walikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata. Su wane ne allazina amanu? Sai aka yi badali, ai allazina yuqimuna as-salata, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suke bayar da zakka, wa hum raki'una, alhali suna masu kankan da kai da kushu'i a yayin da za su yi sallah. Haka nan lokacin da za su yi zakkan ma za su yi ta bisa khushu'i ne, ba dan isa da girman kai da anafa ba, a za su yi ta ne saboda Allah. Wannan idan muka ɗauka a ma'anar cewa wa hum raki'una jumla ce haliya, tana fito da halin sallar ta mu'minai. Ma'ana ya mu'minai suke yin sallar su, yuqimuna salata wa hum raki'una, sai a fassara raki'una ba da ma'anar ruku'i ba, da ma'anar khushu'i. In ya zamto ita wa hum raki'una jumla ce haliya, wannan shi ma wani babi ne na ilimi a ɓangaren nahwu. Wasu ma malaman suka ce a ita ma adafi ce, kamar Allah ta'ala ya faɗa abu guda uku. Ita wa hum raki'una ita ma wata sifa ce ta mu'minai mai zaman kanta, ba a'a faɗar ko halin masu sallah take ba, ita ma daban take. Yuqimuna salata suka ce sallah ta farilla kenan, yutuna zakata zakka kenan, wa hum raki'una suka ce masu yin sallar nafila, saboda ana kiran sallah da ruku'i kamar da ake kiran sallah dungurgum ɗinta da sujada. Za a iya kiran sallah sajada, mun karanta a hadisi ko wani lokacin kuma sai a kira ta daga ruku'i, a kira ta da lafazin ruku'i, kamar an kirawo wato ita sallah ne kulliyata da wani ɓangarenta ana ba ta wannan. Za a ce misali man fatatuhu raka'a, man fatatu a ruku'u, ana nufin ai as-salatu gaba ɗinta, ko man fatat usajadatun, wanda sajada ta kubce masa, ana nufin ai sallar ba sajadan ba, yana zuwa da wannan ma'anar.
To sai suka ce a nan Allah ya faɗi sifar mu'minai ne guda uku: masu yin sallah ta farilla, masu ba da zakka, kuma waɗanda suke yin salloli na nafila. Wasu malaman kamar yanda Allamatu Sawi a cikin hashiya ya kawo cewa wa hum raki'una ɗin nan ai ta sauka ne a dalilin wani ko wata bajinta da maulal mu'minina Imam Ali bin Abi Talib yayi. Allah ya jinjina masa, ya yaba masa wannan aiki dai cewa yana sallah a masallaci, yayi ruku'i, sai mai bara ya zo gilmawa da shi, ba shi da abin da zai ba. A cikin ruku'in ya ji mai barar yana cewa a bashi, sai zare zoben shi sai miƙa mishi a cikin ruku'i. Sai aka ce to an yabi wannan, Allah ya yabi wannan aikin da yayi. Wasu malaman suka ce wannan shine ma dalilin saukar ita wannan ayar, inna ma walikumullahu wa rasuluhu wa inna ma walikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Sai wa man yatawalla Allah wa rasuluhu.
من يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wa man yatawalla Allah, dukkanin wanda ya riki Allah a matsayin wali da ma'anonin da muka fada da kuma sifofin da muka wasafa, wa rasulahu, ya riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin waliyinsa bisa sifofi da muka fada da ma'anoni da muka ambata, wallazina amanu, ya riki mu'minai a matsayin waliyansa shi ma bisa ma'anoni da sifofi da muka ambata, to Allah ce fa inna hizballahi humul ghalibuna. To sani cewa fa inna hizballahi, lalle wato rundunar Allah, humul ghalibuna, su ne masu rinjaye akan kafirai da Yahudawa da mushrikai baki ɗaya. In ba manta ba, ai ayar da ta zo ko in ce ayoyin baya magana akai mana, ko in ce kira ne Allah yayi wa mu'minai akan sha makance tsakanin mu da Yahudawa, kan mu riƙe su a matsayin masoya. Ya allazina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. To suwa za a ɗauka a matsayin masoya a jibintar da lamari a karkata zuwa gare su? Sai Allah ya faɗe su, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. To nan an yi sharadi ne ko man ai sharadi ce, wanda ya riƙe Allah da manzon Allah da mu'minai a matsayin masoyansa, to menene hukuncin naka? Ma'ana shi ma ya shiga rundunar Allah. To su kuma fa inna hizballahi, ita kuma wannan rundunar ta Allah, humul ghalibuna, su ne masu rinjaye. Ma'ana duk wanda ya riki Allah a wannan sifar da muka faɗa a takeice, da manzon Allah da mu'minai, to shi ma ya shiga zirin ayarin Allah. In ana neman ina ƴan ayarin Allah, ƴan tawagar Allah, ƴan rundunar Allah, to kai ma kana ciki. Fa inna hizballahi humul ghalibun. Wannan aya alƙawari take mana cewa duk lokacin da muminai ya zamto sha'aninmu shine jibintar lamarin mu ga Allah da manzon Allah da ƴan uwan mu muminai, to na mai nake. Idan muka yi wannan rayuwar, to Allah ta'ala ya tabbatar mana da wata sifa da wata falala, shine cewa mu ne za mu samu rinjaye. Ba ta yanda za a yi mu zamto haka a ce kuma kafirai ko Yahudawa ko mushrikai sun samu galaba da rinjaye a kanmu. To saukanmu da kan wannan layin na Allah shi ya saka shi ma Allah ta'ala ya janye wacce sifar tashi da ya tabbatar mana, saboda mu ma mun kalafa, mun saba, shine Allah shi ma sai saba mana. Ba dan Allah yana saba alƙawarin sa. Ai dan gashi yanzu ba wata ƙasa kafirai da take tsoron mu. Eh? Ba wata ƙasa da take tsoron mu. Me muke yi da za mu da za ta tsorace mu? Eh? Da za mu zama barazana a wurinta. Allura muke kerawa gwanda gwanda, to a samu allurar wala Allah ko ita ma sai a ce kila allura he an kawo mana ƙasar yar China ko yar Dubai ko yar Germany da Italy, tunda su ne masu karafuna in Italy kere-keren nan.
Me muke yi? Iyakaci abin da ko mutane ne aka fita da su, an fita karatu, ba za ka tarar da mafi yawancin karatun da za a yi a dawo shine karatun kafirta iyaye da zagin Annabi Muhammad da iyayen manzon Allah. Shine dai karatun da za a hau jirgi a je, mafi yawanci a je a yi a dawo. Ba wani abu ba ne za a kawo wanda al'umma za ta amfani da shi. Yanzu wayannan da aka ɗiba aka kai sa almuntada da rabida, wanda ake cewa a yi ko wata daura ko a yi wata jarraba wannan su ci Madina ko su ci Makka su je jami'a su dawo kyauta. Su yanda suke so, sannan sai kuma a cusa musu gafa nauyin ga abin da ake so su je su. Inda yanzu wani likita ya zama babban likita ko consultant, da ba sai ya fi amfanarwa. Amma su kuma nawa ne suka je suka da suka zo suka rikirkita al'umma, suka ruda al'umma da 'ya'yan mutane. Nawa suka sace wa imani, suka raba su da al'adu, ina nufin sunnonin manzon Allah na asali din, aka cire aka sa musu yan jifi. To dan haka in dai aka samu wannan walittakar jibantarwar zuwa ga Allah ta'ala bisa wannan sifar da Allah ta'ala faɗa, to shine Allah zai tabbatar mana da wannan sifa ta cewa fa inna hizballahi humul ghalib. Allah ya faɗa ba a wuri ɗaya ba, ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun. Haka Allah ya faɗa. To Allah ka yi mana, ka da mana da wannan haske da wannan ƙarfi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dole sai an cire sinadarin da yake haifar da cire wannan tallafi na Allah, shine wadi'ullahu wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. To sai an bar wato munaza'a, dole sai an batta in ana so a dawo. To kuma abin da zai sa zai nuna maka tsauri da nauyi da wahalar a bar ita kan munaza'ar da a yau musulmai muke kanta, shine wasu su sun ɗauki wannan munaza'ar ita ce hanyar cin abinci. Shine babban rigima. Wannan na ganin ya daina irin wannan wa'azin to ta zai ci abinci. Isa kullun za ga mutum ba wani karatu da ya iya illa bid'a kawai. Ai mu ɗan sunna duk fa siyasa ce yake fa. Kawai a ce innakum idan laminal muqarrahat, wani sun fi fahimtar sunna. In an tashi ka san su ya fi kauri, duk shine ba. Ba wata sabuwar magana ba ce kaji mutum yana cewa mu ƴan sunna. In dai magana ta Allah da Annabi ce, zaka tarar da karni biyar ko karni barkatai a bayansa ana aikata ta. In kuma ya ce mu ƴan sunna, zai faɗi wata abu, wani ɗabi'a, to in dai ko ba na Allah da Annabi ba ne, za ga ba sunnar ta Annabin ba. Za ga ba abin kirki ba ne, wata mu da sace zai faɗa da suka kirkire. To duk irin wannan siyasa ne, kuma yana babunci da addini. Allah ta'ala ka tsare mu. An gane? To wannan shine abin da Allah ta'ala ke faɗa, wa man yatawallallahu rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Tofa kwana biyun nan sai zubar ya ayyuhal ladina amanu aiki dokoki ne ɗaya bayan ɗaya gashi. To Allah ya kuma cewa ya ku mu'minai, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban, kar ku riki waɗanda suka ɗau addinin ku a matsayin abin izgili da wasa. Allah ce to kar ku riƙe su masoyi. Duk wanda zai ma izgili da addini, zai mayar da addininka ko aqidarka abun wasa, to Allah ta'ala sai kakkarke shi ko kakkarke su a matsayin masoya. To sai Allah ta'ala ke faɗa, la tattakhidul ladina takadu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba, cikin waɗanda aka ba su littafi wato Yahudawa da Nasara kenan, wanda suke izgili da addinin ku, suke ƙoƙarin taba alƙadarin na mutuncin addinin ku da mutuncin annabin ku.
Allah ce to kakku riƙe su a matsayin masoya. La tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum. Wato min alladhina utul kitaba, wannan min din ba wato tabi'idiyya bace, ba ana nufin daga cikin waɗanda aka ba wa littafi gabaninku ba. A wannan tafsiriya ce, fassara take. Su wane ne waɗanda suke ɗaukan addinin mu a matsayin abun wasa, a matsayin abun izgili? Sai Allah ya ce minal ladina ay humul ladina. An fahimta? Min din a nan ma'anarta kuma hum ne. Minal ladina utul kitaba ai su ne waɗanda aka ba su littafi min qablikum gabaninku, Yahudu da Nasara kenan, wal kufara da kuma kafirai. Wannan duka kakkurke su auliya a masoya, majibintan lamuran, wanda za ku dinga neman agajin su, wanda za ku dinga neman cin nasara da su. Wannan Allah ta'ala ce kada ku yi haka. Me yasa? Saboda wasa da kuma izgili da addini. Allah ka tsare mu. Da haka babu wata soyayya a tsakaninmu da Yahudawa da kafirai, musamman wanda kullun ƙoƙarin su izgilanci da cin mutuncin addinin da ƙoƙarin yarfe ga annabin. Kamar Yahudawan da kullun a yau ta za su kullu mana, me za su nemo su tada hankalinmu akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma zaka ga mu'minan na hakika su kadai ne hankalinsu zai tashi. To da suke yi mana irin wannan taɓa-taɓan, sai suka gano waɗanne riwayoyi ne aka cusa su a cikin addini wanda suka taɓa annabin, to ba za su ɗauko su yi amfani da su. A yanzu dai bashi ne suka baka a jihunka, sa ga kuma me zaka ci. Yanzu duk in za ta taɓa alƙadarin addini ko Annabi Muhammadu, zaka ga ba da kaza su. Sai ka ga sun lalubo ina wata riwaya wacce take ɗauke da babban dafi da guba na cutar da manzon Allah da cutar da addini, sai su sako ta. In sun sako ta, to kaga kuma sai dai mu ne za mu iya magana. Su wayancan sai dai su zama ƴan uwansu. A to ai sun ce komai sahihi. Sun ce duk riwayoyin sun ba su amanna, sun wanke su tas kamar yanda Allah ya wanke Qur'ani, haka suka wanke su. To da haka dole su sai su yi shiru. Sai dai mu da ba mu yadda da abin da aka rawaita bai zama ingantacce, a dole sai an sa rariya an rege. Rariyan nan kuma ta farko ita ce kitabullahi, wato littafin Allah, alqur'ani. Duk wata riwaya ya take da Qur'ani. Sannan nabi kuma ya take da hankalin da Allah ta'ala ya mayar da shi shine mu'allakin ita kanta shari'a da kitabar Allah ta'ala. Dole sai an samu biyun nan gabanin wato a riwaya ta amsa sunanta. In ta saba wa mutuncin alqur'ani ko inda annabi yanda Qur'ani ya karantar, to ba ta manzon Allah bace. Haka nan in ta saba wa mutunci wanda yiwu kuma ake gane shi da hankali, to ita ma ba ta manzon Allah bace. Wannan ni na faɗa, ba ni na faɗi ma'aunin nan ba. In an koma cikin Sunanud Darimi za a ga sahabin manzon Allah turjumanul Qur'an Abdullahi dan Abbas yayi bayani. Yace idza hazzatukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi shay'in ko bi hadisin falam tajidu fi kitabillahi aw hasanan inda nasi, sai ya ce fa alamu anni kadhabtu alaihi. Yace duk lokacin da na zantar da ku wani hadisi kuma nace na annabi ne, kuka ga babu wannan ma'anar a Qur'ani, kuka ga wannan abun bai yi daidai da Qur'ani, sannan kuka ga ba mutunci ba ne a wajen mutane, ya ce to ku shaida, ku tabbatar, ku sani ƙarya na yi wa annabi ba na annabi. Kaji sahabban na gaskiya radiyallahu anhu ya jarraha kansa dan ya daga alƙadarin annabi. Eh, gwara a ce shi yayi ƙarya da a ce annabi ya ƙaryata. To kaga ƴan mazhaban mu kenan. Amma ƴan mazhaba za su ga komai gwara an ƙaryata annabi da ƙaryata sahabbai da ƙaryata muhaddisai da mukarrijai da ruwatu, to wannan ba ma tare da su. Mu muna wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, kiya da kowaye a ƙaryata shi akan annabi. An fahimta? To dan haka wannan shine hanyar da yanzu ko usulubi ko salon da su Yahuda suka ɗauka a wannan shekaran ko a wannan shekarun domin ƙoƙarin cin zarafin addini da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga can ana zaune lafiya sun tuno wani yayi maganganu akan iyayen annabi.
Ya faɗi mummunan makoma akan iyayen Annabi. To waye zai iya magana? Ina yan sunna sa yi magana a nan? A nan mazhabarsu ta zama ɗaya da Yahuda, dole su bari kuma mu biya karatun. Su ma Yahudan wanda Allah ya sa yana da rabo ya gane. Ya gane cewa wannan cushe ne, wannan ƙarya ne. An fahimta? Haka nan suka dawo suka kuma bullewa ta kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi drawing ko cartoon suka yi ko drawing ne? A drawing ne ko suka yi na matan manzon Allah bisa tsaraici da cin mutunci. Wai wannan ummahatul mu'minina ne wanda Allah yake musu kirari cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi inji Allah ta'ala ya ce iyayen mutanen duniya, ummahatul mu'minina, da nassi na alqur'ani mai girma. Sai suka zo suka yi wannan wato durin din wanda suka yi ci zarafin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga su wancan nan naka sai a tsinuwa suka tsaya. Muka ce a tunda fa suka ce a Bukhari take, dole mu shiga mu gani. Muka gani kwabo da kwabo ne, kuma ba wai dan da kafirai sun kawo mata hari ba. Ita wannan riwayar ta zamto ba wai ma'ana su suna ganin cewa mu muna nufin duk wata riwaya da kafirai ko Yahudawa suka ta san mu dole a lalata ta, ba haka ba ne. Akwai riwayar da duk sharrin da za su yi a cikin ta haka nan wannan riwayar take. An fahimta? Babu canji. Ƙaryarsu da kucansa a ciki da ɓatansa a ciki ba zai tashi wannan al'amari ba. Amma akwai wacce kuma daman duk wanda ya ganta ma ya san a cikin tsakin da akwai tsakuwa, a gumbar da akwai guba. Ko ba haka ba? Kamar yanzu wannan ta matan manzon Allah da suka zana ta. A ce matan manzon Allah suna fita tsugunno sai dare yayi bayan isha za su fita, kuma a hanya mutan banza sukan iya tsare su. Annabi ya kasa tsara matan sauri ya zubi, haka suka fada a riwaya a cikin Bukhari. Sai ɗaya ne da zabban manzon Allah zai dinga cewa ka fa tsare fa matan nan, ka daina barin su fa, ka dinga kulle, ka daina barin su suna fita. Har wani lokacin in sun fito sai kwallawa ɗaya kira ce, ke wance mun gane ki saboda ke ce kika fi tsawo. Kaga suna kallon matan annabi kina suna gane wace ce gajeriya, wace ce doguwa, wace ce tsaka-tsakiya. Mun gane ki, me yasa kake wa matan annabi? Kace a ai dan san in ina yin haka din ai ya tsare su. Sai kuma aya ta sauka ta hijabi a tsare su. Sai a to kaga Allah ya gaskata shi, yanzu shi yake koya annabi ga yanda zai tsara gidan. Kuma sahabi kuma an faɗa haka kaji ana tsitsi, kuma duk tsitsiniyar da zaka yi wannan magana da nake faɗa ita ce daidai, ita ce haƙiƙa. Ya wanda annabi ya tsara masa rayuwar kansa kuma a ce shi zai tsara wa annabi rayuwar gidansa. Shi fa annabi nabiyyun bi ghairil wahyi la yatasarrafu. Shi fa annabi ba shi da tasko ashe wahayi. In kaga annabi yayi shiru yayi kurum, to wahayi ne ya ce eh haka zaka yi. In kaga ya motsa, to wahayi ne ya ce haka za a duk abin da kaga annabi in yayi magana akan abu, to wahayi ne yake son ayi wannan magana. In yayi umarni, wahayi ne yake so. In hani yayi ya ce kada ayi kaza, wahayi yake so. In ko ya bar abu bai ce komai a kansa ba, haka wahayi yake so ya bar wannan abin kai ya ce komai akai. Wannan shine tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bana miƙa wuya ga duk wata riwaya da za a ce wani sahabi ne zai nuna annabi zai tsara wa annabi, wannan ba daidai bace, wannan ba wannan ƙarya. Ya su da karan kansa annabi ne yake tsara musu rayuwarsu, kuma ballanta za a ce su za su hauro gidan an hijabi fa malam fa tsara mata wasa ne. Hijabi fa ba wai a saka wannan hijabi da mata suke sawa ba dan za a yi aure za a sa akwati. A wannan ai bid'a ne, ba a sani ba ma a lokacin annabi. Abinda aka sani mirqigel aka sani na iyaye da kakanninmu, irin na abayan nan da bare bare suke yi a nada jiki, shi aka sani. Wannan da za a sako kamar ungulu da kan zabuwa, an fahimta? Shi wannan ba shi wannan bid'a ne jama'a. To dan haka hijabi babban abu ne, yana da girman da za a ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama har sai an koya masa yadda zai tsara matansa, ba ƙaramin abu ba ne. Irin wannan suka yi riwaya cewa ai wata rana annabi yana cin abinci da matarsa, wane ya zo wucewa, ya zo gilmawa, sai ya ce kai zo mu ci abincin nan tare a akwashi ɗaya da annabi da amaryarsa da shi.
To kuma babbar tambaye shine da ya zo wuce ta gidan annabi, daman gidan annabin hanya ce? A ko kuma a waje aka fito? Marra aka ce, a to ai larabci ne, dole kuma ayi tambaya. Aka ce wane zai gilma. To da aka kira shi a ci abinci kenan a gidan hanya ce dama. Kan layi ne hanyar gidan annabi? Ko kuma a'a annabi waje ya fito yake cin abinci da amaryarsa. To ku adda wannan, sai riwaya ta ce suna cin abincin nan sai hannunsa ya dinga taɓa hannun amaryar annabi. A riwaya fa ka faɗo. Ita ce dalilin saukar hijabi suka faɗa. Sai hannunsa ya dinga taɓa hannun amaryar annabi, shi kuma annabi sai ya dinga ɓata rai. Ba jin daɗi. Ya za ka dinga taɓa min hannun mata? Dan munafikan nan akwai wanda ya isa ko uwar gidansa ba amarya ba zai kira ka ku ci abinci da ita. Sai annabi matsiyatan banza a yi magana a ce wani riwaya riwaya wani riwayar banza. Annabi Muhammad akwai shehi ko malamin ko Ustaz ɗin da zai gayyato ladaninsa su ci abinci a tire ɗaya da matarsa da amaryarsa. Ganin ta magayi likafi ma suke cewa su saka. Ko ba haka ba? Dan kar ma a gansu, to ballantana a ci abinci da he annabi aka rena a zuwa sai mana haddasana wane wane, wallahi ba za mu yadda da wannan haddasana ba, ƙarya ce. To wai daga nan sai wannan sahabi yake cewa da ga annabi ya bata da ya ce law uda'u fi hadhihi wa ikhwatihin, inda za a mun da'a yanda nake so a sha'anin wannan da hannuna yake taba hannunta da sauran ƴan uwanta, inda yanda nake so ne ma ni ma ra'at hunna ayunun, da ido ma ba zai gansu ba, za a kulle su. Take nan ba kulle suke. A to shine abin da riwaya take faɗa, wanda kuma hakikar shine akasin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara gidansa, Allah ya faɗa masa ya zai tsara gidansa. Amma zo ana mayar da gidan annabi wani kala, ana terere da gidan manzon Allah, wanda ba wanda zai yadda a faɗi gidansa haka yake. Wannan riwaya ta ce a nan an taho ana cewa kai mana adalci ka tare a ɗakin wanda. Wata riwaya ta ce nan an kaure annabi yana cewa ke ma zagata. Wata riwaya ta ce an jiyo daga waje ana ta dura duran ashariya tsakanin ma har sayyidina Abubakar ya shigo lokacin sallah ya ce zo mu tafi sallah, dai muka sai watsa musu, ya ce wannan ku dai mutanen banza ne, mu tafi sallah, annabi rabu da su. Har aka je sallah aka da ana ta kata kata kata. Fadin riwayoyi ne wannan kuma ingantattu a littattafan musuluncin mu, abin da ake koya mana wai wannan shine gidan manzon Allah. Daka duk wanda zai saurare mu wallahi ko dan izala ne in dai har zai tsada wallahi sai ya yarda da mu muke kan daidai, ba wannan riwayoyin ba. Dan ba yanda za a yi wannan muwasafatu din ya zamto gidan annabi haka, kuma ya zamto wacce riwaya da annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Allah to bara za mu yi addu'a, an ce mai ya ƙare, to kaga karatu ya ƙare kenan. To ma sani dai ala abu nan ne sai yanzu ni ma da duba na ga goman tayi. Eh, amma dai kare man ba ta mana daɗi ba, kaga da a tsakiya ce da ta dawo mi ara ko ma baya kenan. To Allah taimake mu, sai mu kwana a nan, daman lokaci yayi, an ji ma kuma Allah ya sa bai zo ba, shikenan. Ga kuma an ɗauke wuta, generator ya mutu, sai mu Fatiha. Taqabbal minna innaka antas sami.